يكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta Laraba, 23 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 25 a 5 ga watan 5, miladar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahalus Sunna wadda ke cikin wannan gari na Azare, wato a Sardauna Road. Muna gabatar da tafsiri na watan Ramadan ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman suna da suka gabata. Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Muna addu'a ga iyayenmu da kakanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata wadda suka rigaye mu. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu ya ƙara mana albarka cikin rayuwarmu, musamman ga shugabanmu khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙa masa Allah, Allah ya ƙara masa imani da albarka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi kariya daga dukkan sharrin masharranta da maƙiya da mahasada. Allah ya ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa a mataki na ƙasa, musamman mataimakinsa na da Sheikh Muhammad Sama Rigacikun, da kuma mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, da mataimakansa na ɗaya Alhaji Hashim Mai Atamfa, na biyu Farfesa Sani Sagir Sokoto, da daraktan agaji na ƙasa, da mataimakansa na ɗaya Alhaji Ibrahim Shabi Saka Jos, da kuma na biyu Alhaji Dauda Kaloma Gombe, da sakatarorinsu da sauran 'yan majalisa da 'yan kwamitoci a mataki na ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, dukan shugabanninmu na jihohi, ɓangaren masa malamai, gudanarwa, agaji da 'yan kwamitoci, hakan nan na local governments, ɓangaren masa malamai, gudanarwa da na agaji da 'yan kwamitoci, hakan nan kuma ɓangaren rassanmu su ma ɓangaren masa malamai, gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci da ɗaiɗaikun mutane bayan Allah maza da mata da suke ba da gudunmawa don tallafa ma wannan addini. Muna roƙon Allah ka ƙara mana albarka. Kuma muna addu'a ta musamman ga wanda ya gina wannan masallaci da masu lura da masallacin duka. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa aljanna ita ce makomar mu baki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi.
Sau da haka za mu ci gaba da karatu insha Allahu daga yadda muka tsaya zuwa inda Allah ya so mu kai. Kuma muna cikin wannan sura ta Baƙara, za mu tashi akan aya ta 137. Sau da haka Alaramma zai karanta mu ci gaba. Da fatan Allah ya tsare mu daga kurakurai, ya ɗora mu akan daidai, kuma an ji kuskure to wannan ƙarancin ilimi ne da sharrin shaɗan, kuma an ji daidai taimako ne daga Allah. Muna roƙon Allah kai mana jagoranci, ka kare mu, ka hana mu abin da za mu faɗa zame mana damuwa ko ga addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Malam, bismillah.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله.
Na'am.
وهو السميع العليم.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana fa'in amanu, idan suka yi imani, ai al-yahudu wan nasara, yahudu da nasara in sun yi imani, bi mithli ma amantum bihi, da misali wanda kuka yi imani da shi, ai misli imani ku, misalin imani irin naku, imani na gaskiya kuma imani cikakke, ba imanin da ake yinsa kuiɓa-kuiɓa ba, a yi wani gefen wani gefen a bashi. Allah ya ce to in sun yi imani na gaba ɗaya, faƙadihi ta dawo, lallai hakika waɗannan mutane sun yi nasara don sun shiru, ai ittaba'u tariqal huda, wato sun bi hanya wadda take ta shiriwa, miƙaƙƙiyar hanya wadda za ta kai su ga samun nasara a wajen Ubangiji. Saboda haka duk imani ana da buƙata kowa ya miƙe tsaye, ya bi hanya miƙaƙƙiya tsayayya wanda za ta kai zuwa ga samun rahama ta Ubangiji. Amma sai Allah ya ce wa in tawallu, idan kuka juya baya, kuka yi kwana, kuka ƙi yarda da gaskiya, ya anil imani bihi, ba ku yi imani da gaskiyar nan da ta zo muku ba, fa inna ma hum fi shiqaq. Yace to ka ƙyale su, su waɗannan mutane da ba su imanin nan ba, to za su zauna ne cikin rarrabuwa. In ka ga mutane ana ta hayaniya, ana ta firgima da fitina, to babu imani. Amma inda imani, kowa ya san Allah, kuma Allah ya sa a gaba, kuma Allah ne manufarsa, to babu wani jaya, sai a rungumi aiki ya ta yi tsakani da Allah. Amma in shaidan ya zo ya raba mutane da imani, to sai ba su kuma wani aiki mai wahala wanda za su gagara fahimtar juna, kuma a haka za su yi ta fama. Ay khilafun, Allah zai sanya saɓani a tsakaninsu, aw adawatun aw dalal, Allah zai jefa musu gaba su ta yi a tsakaninsu, ba fahimtar juna, ba tsaya aiki don Allah, ba taimakon juna, ba son juna, babu tausayawa. So da ka ga al'amari ya ɓaci, wa dalal da kuma wata. Allah ce in sun ƙi hakan, sun ƙi imani, fa sayakfikahumullah, Allah ya isa maka su. Saboda haka duk yadda kafirai za su yi dandazon su taro da niyyar su karya ka ko su karya addinin da kake kai, wallahi ba za su iya ba. Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya isa maka dangane da su ya Muhammad. Shiqaquhum, rarrabuwan nan tasu, la yadurruka bi shay, ba za su
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah yana cewa sayuhzamul jam'u, sayuhzamul jam'u, da sannu za a ruguza wannan taron nasu, haɗin kan da aka yi za a ruguza shi, wa yuwalluna dubur, kuma kowa zai gudu a guje, ya ga bala'i, ya ga tashin hankali. Allah ka raba mu da rashin da'a, Allah ka raba mu da kafirci. Billahi idan mutum ya tsaya kan kafirci, to ya dinga fama da bala'i kenan, na tsoro, na tashin hankali, na firgita, na rashin nutsuwa, na rashin samun biyan buƙata, haka za a ta fama. Allah ka tsare maka kare mu. Allah ya ce wa huwa sami'u, Allah shi mai ji ne, li aqwalihim, dangane da maganganun da za su yi. Don wata magana da za a haɗu a tattauna, a ce to mu tattauna a yi maganinsa, mu tattauna a ɗauki mataki kaza, mataki kaza don a magance, Allah yana ji.
Al'alimu kuma masani ne bi ahwalihim, da halayensu, irin halin da suke kulluwa a sadu su kulla don cutar da musulunci da duk wani abu da za su yi, Allah yana sane. Don haka ne ma ke ce mana wa yamkuruna wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله.
Na'am.
والله خير الماكرين.
To su maƙiya addinin Allah, kafirai ko Yahudu ko Nasara ko mushrikai, Allah yana bayyana mana cewa wa yamkuruna, suna haɗuwa su ƙulla makirci iri daban-daban. Wannan makircin daban, wancan ma daban, na yau daban, na gobe daban, na sawa daban, na rana daban, na dare daban. Ya za a rushe musulunci? Allah Maɗaukakin sarki shi kuma yana yin nasa shirin. Saboda haka wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen wanda zai kulla wani abin da zai kare kafirai da shi. Kamar yadda ya ce innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا.
Na'am.
وأكيد كيدا.
Na'am.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ya ce su kafirai innahum yakiduna kaida, su suna kulla makirci iri daban-daban, wa akidu kaida, Allah ce ni kuma ina shirin da zan ruguza wannan makirci nasu. Saboda haka duk abin da za a yi, a yi, a yi kawai, sai Allah zai rusa. Saboda haka wa mahilil kafirin, ka rangwanta kafirai dan kaɗan, wato zuwa wani lokaci, amhilhum ruwaida, wato takaitawa dan takaitacce, Allah zai maganin su. Kun ga kafirai suna tara kuɗi, suna yin wani al'amari don su rusa musulunci. Allah ce alladheena kafaru yunfiquna amwalahum.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
سينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am.
الذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
To Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladhina kafaru, lalle ne waɗanda suke kafirai, yunfiquna amwalahum, za su ciyar da dukiyoyinsu. To kaga duk gurin da aka ciyar da dukiya, kafin a tara dukiyar a ciyar da ita, sai da aka tara taruwar jama'a tukunna. Da aka tara taruwar jama'a nan, kafin a ba da kuɗi sai da aka yi shawara. Kaga an yi tunani da lokaci, an yi aiki da kuɗi, an yi aiki da ƙarfin jiki, an yi aiki da shawara, duk gaba ɗaya. To duk wa'annan awa da za a haɗa su za a ruguza musulunci, Allah ya ce fa sayunfiquna, da sannu lesu do an sabilillahi, suna ce da dukiya don su tsara addinin Allah kare ci gaba. Allah ya ce fa sayunfiquna, da sannu za su ciyar da wannan dukiya, malun ta'ila, wato dukiya mai yawa. Allah ke bayyana mana sun mata kono alaihim hasara, sannan wannan dukiya ta zamanto asara a gare su. Ga an rasa dukiya, ga buƙata bata biya ba, ga hushi a zuciya. Allah madaukakin sarki ce bayan haka sama ya gulabu nan, sannan za a rinjaye su. Kaga asara 10 da 20 kenan. Allah tsare mai kare mu. Allah ya ce wallazina kafaru, kaga waɗanda suke kafirai, ila jahannama yuhsharuna, za a tada su zuwa ga wata jahannama ne. Allah ya tsare mai kare mu. Wallahi tallahi, yan uwa musulmi, kar ka yadda saboda Allah ya baka dukiya ka ce za a haɗa baki da kai ko haɗa kai da kai a ruguza musulunci. Wallahi ka jawo kanka bala'i. Kar ka yadda dan Allah ya baka wani matsayin mukami na mulki ko na wani babban ofis, a zo a ce to bari a yi maganin wannan kira da ake na addinin musulunci, bari a yi kira a yi maganin wannan sunna. Kar ka yadda wallahi. Idan kai haka an jefa ka cikin hatsari. Za a raba ka da matsayinka, za a raba ka da addininka, za a raba ka da dukiyarka, za a raba ka da mutuncinka, kuma za a raba ka da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suke kafirai a cikin wutar jahannama za a tayar da su. To ina matsayi? Babu. Ina kuɗi? Babu. Ina ɓata lokaci? Babu. Ina shawara ta banza? Babu. Duk komai ya tafi a banza. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ka hana mu goyon bayan kafirci. Allah ka tsare mu da kafirci.
Ya Allah, muna roƙonka shugabanninmu waɗanda ba su gano musuluncin ba, suke ƙoƙarin marawa kafirci a fakaice, waɗansu ma kai tsaye suke marawa kafirci baya, to muna roƙonka Allah ka keɓo su, Allah ka ganar da su, su gane musulunci ya kamata su baya goyon baya don samun cin nasara. Sannan Allah na bayyana mana wato al'alimu masani ne bi ahwalin da halayensu. Wa qad kafahu iyahum, Allah madaukakin sarki hakika ya isan masa daga sharrinsu. Bi qatli, wato bi qatlin, yadda aka kashe waɗansu, wato an kashe Bani Quraiza, wa nafa Bani Nadir, su kuma Bani Nadir an kore su. Walaula an kataba la alaihimul jala'a la azabahum.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
Na'am.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
To kun ga abin da Allah ya bayyana mana kenan cewa laula an kataba Allahu alaihimul jala'a, ba dan Allah madaukakin sarki ya riga ya rubuta za a kore su ba, don haka an kori Banin Nadir daga gurin da suke ganin mallakarsu ne, iyaye da kakanni, komai da komai, sai aka watsa su. Musulunci ya yi ƙarfi, ya fi ƙarfinsu. Saboda haka ya ce la'azabahum fi duniya wal akhirah. Allah ce da ya azabtar da su tun daga nan duniya da lahira, a kama su, a yaƙe su, a karkashe.
الدنيا ولهم في الآخرة.
Ya ce wala azaban fi duniya wala fil akhirati azabun nar. Ya ce da Allah ya ɗanɗana musu azaba a nan duniya ta kisa, waɗansu a kashe, waɗansu a kama su zamanto fursunonin yaƙi. Sannan kuma Allah ya ce
وبئس المصير.
To tar da makomarsu tun da za a jefa su a cikin wuta, wannan makoma ta yi muni. Allah tsare mai kare mu. To jama'a, wayannan ma duka alamu ne ake ko kuma bayanai ne wanda ake wa mai rabo ya cafka. Inda kana cikin jama'a da suke yaƙi akan a ruguza musulunci, wala kai ƙoƙari ka bari. Kana gwamna ne, ko ɗan majalisa ne, ko sanata ne, ko rep ne, ko a fadar shugaban ƙasa kake, ko a fadar wane ne kake, na sarakuna ne, na wane ne, duka wallahi in kaga ana tattaunawa akan yadda za a cutar da musulunci, yi maza ka ja baya, ka fita daga wannan majalisar. In ma za a kore ka kwata-kwata daga majalisar, wallahi ta yawa maka alkhairi akan abin da zai zo ya faru da kai bayan al'amari. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Don Allah Maɗaukakin sarki in ya tashi yin azaba, babu wanda zai azaba irin tasa. Wala yusiqu wathaqahu ahad.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Na'am, kun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki idan ya tashi kama wanda ya sa masa, ya kama shi, ya ritsa shi, to babu wanda zai irin wannan irin na Allah. Saboda haka yan uwa musulmi, mu guji fushin Allah a kanmu, mu guji azabar Allah a kanmu. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, sai ya ce me? Sibgat.
صبغة الله.
Na'am.
ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
To wannan abin da aka bayyana mana, tsayawa akan imani da yarda da gaskiya da tsayawa da riko da ita, ya ce sibgatullah, wannan ɗabi'a ce ta Ubangiji wanda ya ɗabi'antar da bayansa na ƙwarai a kai. Ma'ana wani rini ne wanda Allah yake rina jikin ɗan adam mai imani, ya rinu da rinin Islam, ya rinu da rinin imani, ya rinu da rinin kyautatawa a cikin al'amuransa. Duk yadda ka yi ƙoƙarin ka ɗauko wata kama ka sawa kanka kamar irin ta mai imani, wala ba za ka iya ba. Saboda haka Allah ya dasa wannan ga zuciyar masu imani. Allah Ubangiji ka sa muna daga ciki. Saboda haka suna cewa sabagana Allah, Allah ya siffanta mu ko kuma ya fente mu da wannan fenti na musulunci, ya fente mu da fenti na imani. Don haka duk wani wanda ya ƙoƙari ya ga cewa yana so ya canja kamarsa don ya zamanto yana da wata kama mai kyau fiye da ta musulunci, ba zai iya samu ba. Wal muradu biha dinahu, abin da ake ne da ita nan sibga ɗin nan, ana nufin addinin Allah, allazi fatara an-nas alaiha, wanda Allah ya halicci bayansa akai. Saboda haka kowane dan adam yayi alkawari, Allah ya halicce shi akan addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullu mauludun yuladu alal fitrati, kowane abin haihuwa ana haihuwarsa akan hanya ta musulunci.
Illa abawaihi, sai dai iyayensa, yuhawwidani, ko su mai da shi ba yahude, aw yunassarani, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisani, ko su mai da shi ba majusi. Saboda haka amma wannan tabbas haka al'amari yake, kowane ɗan adam na tawa da wannan alkawari. To wanda ya zo duniya ya riƙe wannan alkawari shine zaka gani da irin wannan ɗabi'a irin ta musulunci da hala irin na musulunci. Allah tabbatar da mu ciki. Li zuhuri asarihi ala sahibihi. Allah yana bayyana alama wato ta musulunci ga mutumin da yake riƙe da musulunci. Ko mutuwa aka yi hatsari a mota, idan ka zo kana iya gane gawar musulmi da ta kafiri, sai dai in ƙonewa aka yi. Amma in dai ba ƙonewa aka yi ba, hatsari ne kuma ba a yi kaca-kaca ba, to kana iya gane wato gawar musulmi da ta kafiri. Don Allah yakan sanya fuskarsa ta zamanto mai kyau da annuri da yanayi mai kyau, alamomin alwala su bayyana a fuskarsa da hannayensa da ƙafofinsa, alamar ya riƙe addinin Allah ƙwarai.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Allah ya ce alamunsu, simahum, alamominsu wanda za a iya gane su, za a gane su min athar sujud, fi wujuhi, a fuskokinsu, min athar sujud, na daga ainihin wato gurbin sujada. Amma kar ka yi irin abin da waɗansu ke suna goga goshinsu a ƙasa. Da akwai wani yayi da aka ana cewa raka'u aljanna, sai mutum ya ɗauki hoge ya ringa gogawa a goshinsa sai ya yi baƙi, wai suna abu raka'u aljanna. To wannan ɗabi'a ce wanda yake ba ta ahlus sunna ba. Saboda haka wannan ba ita ce goge goshin ba shine zai nuna maka kai mutumin ƙwarai ba ne. A'a, fatar ɗan adam kowa da irin yadda ya yi ta, yadda Allah ya yi ta. Wani ba wuya kaga ta samu kanta ko wani abu daban, wani kuma duk yadda za a yi ba ka ganin wannan alamar tattare da shi. To wanda ba gogawa yake yi ba dan a ce shi mai sallah ne, to wannan alama ce ta cewa yana da imani kuma yana addini saboda Allah. Amma wanda yake goga goshinsa ya ta gogawa don a gane shi ma yana sallah, to wani ya zamanto bid'iyyun, dan bid'a ne. Allah ya tsare mai kare mu. Wannan daraja da wannan ɗaukaka ba zai same ta ba. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce wato kasibgi fi thawb, wannan rini da Allah ya rinanta masu imani da shi, wato kamar rini ne da ake rina riga. Idan ka samu farin yadi, kana iya rina shi ya zama baki, kana iya rina shi ya zamanto kore, kana iya rina shi ya zamanto wata kala daban-daban. To ɗan adam yana iya yin wannan. To idan ɗan adam zai iya canja wani abu ya zama wata kala daban, to me kake nufi da Ubangiji, wanda shi ya bakin, shi ya kala da za a yi, kuma shi ya mai yin abun? Saboda haka kaga duk abin da za a yi ba za a yi kamar na Allah ba. Fakanu ya gami suna auladahum, sun kasance suna dilmiyar da 'ya'yansu fi ma'in asfarin, wato a cikin wani fatsar ruwa, yusammunahu, wato suna kiran wannan ruwa maimudiya, wato ma'amudiya, wato ruwa ne wanda yake na ainihin tabbatuwa a cikin addini. Wa yaquluna annahu sibghun, wato suna cewa wannan rini ne wanda za su rina 'ya'yansu da shi. Saboda haka suna faɗi, fa idza fa'ala wahidun minhum bi waladihi zalika, idan wani ya aikata haka ga ɗansa daga cikinsu, ƙala sai ce al'ana sara nasaraniyan haƙƙa, sai ce to ne ya zamanto ba nasare na gaskiya. To amma kaga shi Allah ai ba wani ruwa ce ya jefa mutane a ciki ba, abin daga zuciya yake. Saboda haka rinin da Allah ya yi rini ne wanda aka rina shi fari na zuciya, fari na jika, fari na aiki wanda za a yi saboda Allah, ba irin wancan nasu ba. Saboda haka wajibi ne duk wanda ya imani za a gan shi alamarsa da nutsuwa da kwanciyar hankali da ɗabi'a mai kyau ya yi daban da ta kafiri. Wamin ai waman ai la ahada, babu wani ahsanu min Allah wanda ya fi Allah sibgatan, wato iya rini, yadda zai bambanta yadda al'amari ya zamanto ya zama mai kyau. Allah ya ce wa nahnu lahu abidun, suna cewa mu ga Ubangiji muke bauta, wato akan abin da ya ba da umarni a ciki. Saboda haka ba ma yi wa kowa ibada, ba ma yi wa kowa bauta, muna yi ne zuwa ga Allah. To duk wani mai imani madogararsa kenan, makomarsa kenan, kuma marikarsa kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yace wa fi ma ya'ati.
Cikin abin da zai zo, ta'alimun lil muslimina, wato akwai karantarwa ga musulmai, ma yariduna bihi aqwalal yahud, wato irin abin da zai riƙa zuwa gare su na daga ainihin wato maganganun Yahudawa diddal Islam, sabanin musulunci, aw diddahum, ko kuma ainihin wato sabanin mu'mini din. Na hawa qaulihim, misalin faɗin da suke cewa nahanu ahlul kitabil awwal, mu ne ma'abota littafin farko, kabilanci ya shigo, wa qiblatuna aqdamu, kuma alƙiblar mu ta fi kowace dadewa, walam takun al anbiya'u min al arab, annabawa ma ba su zama daga cikin Laraba, ai dai Laraba da annaba daga cikin mu ne. To saboda haka kabilanci ya shigo. Kuma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa man da ila al asabiyya falaysa minni, wa man qatala ala al asabiyya falaysa minni. Saboda haka duk wanda ya wato fada akan kabilanci, zaka kare kabilar ku, ko zaka kare jama'ar garinku, ko zaka yi kabilanci na sana'a, ko za ka yi ƙabilanci na gurin zama da makamantan irin wannan, to in ka yi wannan ba ruwan annabi da kai. Yaƙi da aka sani ana yin yaƙi ne na kare addini don kalmar Allah ta ɗaukaka, amma in aka dawo ana yin sa na wata manufa ne daban, to ba ruwan Allah da wannan al'amarin. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka suna cewa walau kana Muhammadan nabiyan la kana minna. Muhammadin ma sallallahu alaihi wasallam da shi ya faɗi, da annabi ne to da daga cikin mu zai fito, in ji su. To tunda bai fito daga cikin su ba, kaga suna cewa ba annabi ba ne. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ce me?
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Na'am.
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
To duk mutumin da ya imani da Allah, maganar mai magana ba ta karya masa zuciya, ya san abin da yake tsakani da Allah yake. Qul lahum, sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, atuhajjuna na, yanzu kuna so ku yi jayayya da mu ne? Ai tukhasimunana, kuna so ku yi jayayya da mu fillahi akan bin Allah, an istafa nabiyyan min al-arab, akan ya zaba wato annabi daga Laraba, kuna so ku yi fada da wannan al'amarin? Kun isa? Saboda haka ba ku isa ba. Alhali wa huwa rabbuna wa rabbukum, Allah shine Ubangijinmu, shi ya halicce mu, shi ya halicce ku. Tunda ya halicce mu ya halicce ku, yana da dama zaba wanda yake so. Falahu an yastafa min ibadihi man yasha. Saboda haka Allah yana da dama ya zaɓi wanda yake so daga cikin bayansa. Yanzu misali, kana da riguna, kana da dabbobi na awaki ko tumaki ko kaji, kai kake kiwata su. Yanzu idan ka zo ka zaɓi baƙin zakara ka ce za ka yanka, ja zai ce maka don me za ka yanka, ai na fi shi kyau ko na yi kaza kaza. Ba naka ba ne. Kana da riga, akwai fara, akwai baka, akwai ja, sai ka ce ga wanda kake so ka sa. Akwai wanda wata riga da za ta ce maka dan me ni nake so a sa ni, haka zai ba. To Allah shi ya halicce mu, saboda haka da ya halicce mu, guran da ya ga dama ya zaɓi abin da yake so ya tabbatar dole haka za a bashi. Ya fa'ala ma ya sha'u wa yaktar. Saboda haka Allah yana aikata abin da yake so kuma ya zaɓi abin da yake so. Babu wani wanda yake da damar ya cewa Allah dan me. Allah ya ce to ku sani, walana a'maluna, mu ayyukanmu yana nan gare mu, nujaza biha, za a yi mana sakamako a kai, in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, adana Allah min sharri. Saboda haka mu mun yarda da wannan matsayi akai. Wala kuma a'malukum, kuma akwai ayyukan kuwa da kuke aikatawa, tujaza biha, wanda za a ba ku sakamako da ita, in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, fa yujazikum Allahu bi sharri li'annakum antum ahlu sharri. Allah zai saka muku da sharri ne domin ku ma abota sharri ne. Allah ka tsare mu da sharri da makirci. Saboda haka fala yabudu an yakuna fi a'malina ma nastahiqu bihi al-ikram. Don haka baya zamantawa nesa a gare mu, don ya zamanto cikin ayyukan mu akwai abin da yake nuna cancanta dangane da abin da muke don a girmama mu. Saboda haka wanda ya imani da Allah ya cancanci a girmama shi, a mutunta shi, a tsare masa haƙƙinsa duniya da lahira. Amma kai ba kai ba, to Allah ya yi wannan abu. Allah ya ɗauki alkawarin zai kare wato mai imani, zai taimake shi akan duk wani al'amari ka iya tasowa. Saboda haka wajibi na imani. Allah ya ce wa nahnu lahu mukhlisuna. Mu muna ƙara gaya muku, Mu fa, mu da muka imani da Allah, to mu ga Allah muke tsarkake ayyukanmu. Ay addini wal amal dunakum, mu za mu tsarkake addininmu, za mu tsarkake aikinmu, dukkanmu zuwa ga Allah shi kada ma ban da ku. Tunda ku kuna da zaɓi, kuna da ra'ayi, to ku je ku riƙe, ku yi ta fama da ra'ayinku. Fa nahnu aula bil istifa'i, don haka mu ne muka cancanta a zaɓe mu, kuma Allah ya zaɓe mu, sai ku mutu bayan da za ku yi. Saboda haka wannan al'amari Ubangiji shi ke da iko akan komai. Don haka wajibi ne jama'a a yi imani da Allah, a yarda da Allah don a kai ga cin nasara duniya da lahira. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce me?
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Na'am.
قل أأنتم أعلم أم الله؟
Na'am.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
La ahada.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah maɗaukakin sarki yana tambaya, am bi ma'ana bal, taquluna, kuna cewa ne, inna Ibrahim, lalle annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'il, da annabi Isma'il, wa Ishaq, da annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub, wal asbat, da jikaninsu, kanu hudan, kuna tsammanin su sun zamanto Yahudawa ne, aw nasara, ko kuma su nasara ne? Qul lahum, to ka gaya musu, a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko kuma Allah? Ba haɗiya, Allah kai ne mai ilimi. Su kan ba san komai ba. To dan me yasa tun da ba ku da ilimi, ba ku cancanci wannan matsayin ba, ku ce za ku riƙa gaya Allah wani al'amarin da yayi, ku ce da yayi kaza ne? Ai Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa qad bari'a minhuma Ibrahim, ya ce hakika annabi Ibrahim ya kubuta da su. Bari'a min al-yahud wa bari'a min an-nasara, ya kubuta daga Yahudawa, ya kubuta daga Nasara, baya tare da su, baya bai yarda da su ba, ko da su suna iddiyayin suna tare da shi, to shi bai yarda da su ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana bayyana mana bai kauli da faɗinsa da yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrani.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Na'am.
ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
To ana ƙara nan nagawa a kwakwafa don a tabbatar da gaskiya da take, kuma su ƙara fahimta cewa suna aikin banza ne, Allah ba zai karɓi abin da suke yi ba, kuma babu lada, babu sakamako mai kyau, ƙarshen al'amari wuta za a shiga. Don Allah ce ma kana Ibrahimu, annabi Ibrahim alaihi salam bai kasance ba Yahudiya, shi ba Yahude ba ne, baya addinin Yahudanci, baya goyon bayan Yahudanci, yana goyon bayan bautar Allah ne shi kaɗai. Wala nasaraniyan, kuma shi ba nasare ba ne, baya nasaranci, bai goyi bayan nasaranci ba, yana bautar Allah ne shi kaɗai. Saboda haka wannan shine abin da ake so a gaya mana. Walakin kana hanifan muslima, shi ya kasance ya karkata gabarin dukkan wani addini wanda ba na Allah ba, musliman kuma shi musulmi ne. Wa ma kana min al-mushrikin, shi ba daga cikin mushrikai. Saboda haka matsayarsa shi musulmi ne, bawan Allah na ƙwarai, mai bin dokar Allah, mai tsayawa akan gaskiya, ba irin Yahuda ba, makaryata, munafukai, kafirai wanda ba sa da gaskiya, kamar Nasara, munafukai, makaryata, kafirai wanda ba sa bin gaskiya. To shi yana nan bawan Allah ne, mai imani ne, mai takawa ne, mai yarda da gaskiya ne, mai miƙa wuya ga Allah. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa wal madhkuruna ma'ahu taba'allahu. To duk wanda aka ambata tare da Annabi Ibrahim alayhi salam taba'allahu, suna biye da shi. Alkhairin da ya samu Annabi Ibrahim alayhi salam zai same don sun imani da shi. Allah ya ce wa man, wane ne, ai la ahada, babu wani wanda yake kamar wannan, azlam, wanda ya fi zalunci, mimman katama, daga wanda ya ɓoye, ai a khafa anin nas, yana ɓoye wa mutane shahadata indahu, akan wanda yake ɓoye Ainihin wato shaida ta gaskiya akan cewa Annabi Muhammadu manzon Allah tabbatacce manzon Allah ne, littafin da ya zo tabbatacce ne daga Allah ne. Saboda haka minallahi, daga Allah. Ay la ahada azlamu, babu wani wanda ya fi wannan zalunci mai man katama hadhihi shahada, daga wanda ya ɓoye irin wannan shaida, wa huwa ya arifuha, alhali yana sanar da ita. Saboda haka duk wani abin da za a ce inda na shaida ne, to kar ka yadda kai shaida da ba haka take ba. Ka tuna ranar da za ka tsaya gaban Allah a tambaye ka akan wannan abin da kai magana a kai, ɓangaren addini ne ko zamantakewa na jama'a ne. Kar ka yadda so ko wani al'amari ya zamanto ya hana ka faɗin gaskiya. Jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda kamata mu zauna da duniya, kuma ya nuna mana yadda kamata mu zauna a tsakaninmu. Sai ya ce habibu habibaka haunan ma, ya ce ka so masoyinka baya baya gwargwadon hali, asa an ya kuna bagi zaka yawman ma. Wata rana zai zamanto wanda kake matsanancin soyayya nan tasa, sai ka ga kuma wata rana kun saba da kai da shi. To ya za a yi? Kaga za a samu matsala kenan. Ya ce wa abagid bagidaka haunan ma, ya ce ka kyamaci wanda ba ka son sa, ka yi nuna gabar mai sauƙi-sauƙi, a sa'an ya kona habibaka yawman ma, wata rana zai zamanto a waye gari ya zama masoyinka. Da ka yi masa cin mutunci na ƙarshe, yanzu kuma an waye gari ga ka gashi tab da taya, kuna haɗe, ku tashi tare, ku kwana tare, ku yi aiki tare, kullum ka tuna na sai ya ɗaga maka hankali.
ادفع بالتي هي أحسن.
Na'am.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Na'am.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Na'am. Allah sa muna daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ce idfa billati hiya ahsan. Duk abin da za a yi maka, ka yi ƙoƙari ka kawar da wannan abin da aka yi maka wadda abin da yake mafi kyau. Idan mutum ya baka ƙashi, in ya zo rabon nama ya baka ƙashi, nemi mulmuleliyar tsoka mai kyau ka bashi. Idan mutum ya baka tuwo ba miya, yi ƙoƙari ka samo miya wanda ta ji mai da man shanu ka haɗa ka bashi. Saboda haka ka ga wannan ka tunkuɗa wancan mummunan abin da kyakkyawan abu. Fa'izan ladhi bainaka wa bainahu adawatun, idan ya zamanto tsakaninka da wani mutum akwai gaba, yin wannan aiki naka na kyautatawa gare shi zai zamanto ka zama gare shi ka annahu waliyun hamim. Walin ɗin ma hamim na ƙauna na can cikin zuciya, zai waye gari yana son ka. Ruwa ba ta da kyau, ruwa bala'i ne. Saboda haka idan ya zamanto mutum yana kyauta, yana da kyakkyawan hali a cikin da al'amari yake, to ka haɗa biyu, ka zamanto mai kyauta, akwai guran da kyautar ce za ta yi amfani. Ka zama mai kyakkyawan hali da sakin fuska, akwai guran da kyakkyawan hali da sakin fuska shi zai amfani. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum la tas'una an-nas bil ataya, ba za ku iya wadatar da mutane da kyauta ba, walakinnakum tas'unahum bi bashashatil wajhi, aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dai kuna iya wadatar da mutane da sakin fuska da karɓan mutane cikin raha da saurarakin su. To saboda haka Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba mai samun dacewa da irin wannan juriya ai maka da abin da yake mara kyau ka saka da abin da yake mai kyau, sai ga wanda suka yi haƙuri. Allah ya ce ma yulqaha illa zu hazin azim, sai waɗanda suke da babban rabo. Allah ka sa muna daga ciki. Cikin jama'a akwai wanda yake shi duk abin da zai maka zai maka ne ya cizguna maka, ya ga ya hautsina maka, ya ga ya za ka yi, me za ka iya gudanarwa a kansa don ya ɓata maka rai. To in ka gano haka, watsar da shi, ka rabu da shi, Allah zai baka mafita. Saboda haka wani kuma zai ce bari in ga wane me matsayata da shi ne A cikin yadda al'amari yake, ko a matarka ana iya samun haka. Wata rana ba can ba a kawai sai matar ta ce maka, yau bari in gwada mijina in ga yau wani matsayi nake a wajensa ne. Kawai sai ta zumbara baki, ta zo ce ta wasu al'amari, in kai ma ga sauro in baka bawa ne sai ka biye mata. To in kai wanda ka sa abin da kake ne, rungumi a barka shafe ta, haba wance, me faru ne? Me ke faruwa haka? Me aka yi? Allah baki haƙuri, me kike buƙata? To kaga wannan ka nuna mata dai kana ƙaunarta. Amma in ka biye mata, shi ya samu guran wa da wasa ta fara abu sai zama gaske. Allah ya tsare mai kare mu. To saboda haka kyakkyawar ɗabi'a tana kai mutum guran da bai taɓa tsammanin zai kai ba. Mummunan hali yana rage darajar mutum, ya kai shi koma bayan baya. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka yan uwa, mu lura mu gane, wato Allah yana bayyana mana wa'annan al'amura baki ɗaya. Wato babu wanda ya fi wannan zalunci. Ai la ahada azlamu mimman katama hadhihi shahada wa huwa ya'rifuha. Suna cewa nahnu almuslimuna antum ahlul kitabi. Mu musulmai ne kuma abota littafi, fi Taurata aw injila, wato a cikin Attaura ko Injila. La Ibrahima bil hanafiyya, shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam yana kan aqida ce ta Hanafiya. Menene Hanafiya? Ba Hanafiya ba, ba Hanifiya. Dan Hanafiya daban, Hanifiya daban. Idan aka ce Hanafiya, wannan mazhaba ce ta menene, Abu Hanifa. An ga ce Hanafiya, mazhaba ce ta Abu Hanifa. Amma aka ce Hanifiya, wato hanya ce wanda ta karkata gabarin dukkan wani addini in ba na Allah ba, sai addinin Musulunci. To saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance akan wannan hanya. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Amma kada ku yi tsammani abin da kuke aikatawa Allah zai manta da shi, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka wani hadisi yana cewa albirru la yabla, ya ce biyayya ga Allah ba ta lalacewa, wa dhanbu la yunsa, sannan zunubi kuma ba za a manta ba, duk daɗewa ba za a manta ba, wadda yanu la ya mutu, mai hukunci shine Allah, ba zai mutu ba. To wayannan abubuwa guda uku suna gaba gare ni, sa gaba gare ka. Na san cewa duk abin da na aikata kyakkyawa yana nan, na san duk abin da na aikata mummuna yana nan, sai dai in na tuba. Sannan kuma mai yin hukunci yana nan, shine Allah. To tunda akwai wannan uku a gabanka, a gabana, if'al ma shi'ita, ka aikata abin da ka ga dama, kama tadinu tudanu, kamar yadda ka aikata haka za a yi maka. To in ko ka san da wannan al'amari, dole ka kyautata ko in kana da rabo. To saboda haka ina kira zuwa ga matasa, kowa ya ƙoƙarin ya dasa alkhairi a ƙuruciyarsa. Wani abin da za ka yi ba za ka gane hatsari a gare ka ba sai ka girma. In ka taso za ka nemo na abu wajen jama'a, to nan za a fara maka tonon asiri. Ba shi ne mari ubansa ba ne ne? Ba shi ne yau ubansa kaza ba? Ba shi ne yau uwarsa kaza ba? Ka manta da lokacin da aka kaza, ga abin da ya a unguwarsu. Abin kunya iri-iri, tonon silili. Kana ganin kai an manta da shi gaba ɗaya, amma ina, ba a manta ba. Saboda haka Allah sai tunasar da bayinsa, sai ka kunyata. Allahumma sai dai idan ka zamanto ka tuba, tubta ilallahi, ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe maka. Idan ko Allah ya yafe maka, sai ya share wannan abu. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka ko da an tuba, ya zamanto mu'amala kyakkyawa ta bayyana. An ce maka, an ce mutum ya tuba da zina, baya zina, sai zamanto gurin hirarsa ƙofar gidan magajiya. Anya ku tuban nan za ta yi haka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum, ina jan hankalinku, wa ma ta'taziruna alaihi, ku nisanci yin abin da sai kun ba da uzuri a yadda da ku. Me ya kawo ka? Wallahi na zo cikiyar wani ne, na zo duba wani ne, ko yana nan ko ya kaza kaza. Kaga wani uzuri kake badawa. Yanzu kana zaton za a ga mutum a bakin masallaci, ah, kai me kawo ka, me ka zo yi nan? Ai kuwa san abin da zaka yi, abin da Allah yake so ne shine sallah. Amma a ganka a gabanka, a ganka a gaban ƙofar gidan magajiya, Ko a gabanka a ganka a ƙofar gidan sinima da makamantan irin wannan, kaga sai ka yi bayani a gamsu da kai, musamman in ana ganin kai mutumin kirki ne. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare mu. Sai Allah ya ce me?
تلك أمة قد خلت.
Na'am.
لها ما كسبت ولكم ما كسبتم.
Na'am.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
To, duk wani abu da za a yi dai, kowa abin da ya aikata shi ne nasa. Allah ce tilka, ai Ibrahim wa man zukira ma'ahu, Annabi Ibrahim alaihi salam da wanda aka ambata tare da shi, in ma kuna gadara kuna ce naku ne, kuna son sa, yana tare da ku, kuna bin addinin sa, to aikin da ya shi ne nasa, dan ba za a ɗebo muku abin da ya aikata a zo a baku ba don kuna nuna son sa. Kuma a sannan wato son raƙumin yara suke wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka san son raƙumin yara ko? Yara ne idan suka gano raƙuma daga nesa. Ka san yaro da san babban abu, sai ce wancan babban shine na, sai wani ya ce a shine nawa. Sai an zo kusa sai a ga idanuwa burin kwai burin kwai, sai ka ga ya gudu ya shiga gida. To suna ce suna son Annabi Ibrahim alaihi salam, amma ga addininsa ga dokar sun ce ka tafi ƙarfin su. Ina so a nan? Kaga so ya zama ba daidai ba. Don haka
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Na'am. Na'am.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Na'am.
وأن سعيه سوف يرى.
Na'am.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
To kun ga Allah madaukakin sarki abin da ya bayyana mana ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ko ba a ba su labarin abin da yake cikin littattafan Annabi Musa alaihi salam ne, wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim alaihi salam wanda ya cika alkawari da dokar da Allah ya bashi, bai saba ba, bai rage ba, bai tauye komai ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce alla taziru waziratun wizra ukhra, babu wani rai da zai ɗauki nauyin lodin wani, kowa nasa zai ɗauka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma ba abin da mutum zai samu sai abin da ya aikata. Abin da zai iya zamantowa wani ya aiki ya samu, kai ma ka samu, sai mutumin da ya zamanto ya tara dukiya ya ƙi bin Allah da ita, ya bar dukiyar, aka zo aka raba, aka yi saɓan Allah da dukiyar, to kana da kamusho. Allah tsare mai kare mu. Saboda haka idan mutum ya tara dukiya, ya yi aikin Allah da ita, ya bar sauranta ga 'ya'ya na ƙwarai, 'ya'ya na ƙwarai suka aikin Allah da ita, to kana da kamusho a ciki. Saboda haka, amma in ba haka ba, sallar babanka ba za a ɗauko a baka ba, sallar sarkinka ba za a ɗauko a baka ba, sallar sarkinku ba za a ɗauko a baka ba. Don me yasa? Don Allah ya baka dama, ya baka hankali, ya baka rayuwa, don kai ma kai naka aiki. Wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Kuma da sannu za a nuna ma kowa aikinsa. Aikinka da kai za a nuna maka shi ranar tashin alkiyama, ga abin da kai, ga abin da ka roge, ga abin da ka cika, ga abin da kai kwange, ga abin da ka tauye, duka za a nuna maka. Allah ce summa yujzahu jaza al-awfa, sannan a cika wa kowa sakamakonsa sakamako cikakke. Saboda haka man wajada khairan falyahmidillah, wanda dai ya samu alkhairi wa Allah godiya. Wa man wajada gaira zalika, wanda dai ya samu sabanin wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kada zargi kowa, ya zargi kansa. Don kai kai wa kanka, ka tauye kanka, ka ƙi yin aiki saboda Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka sa mu dace. Saboda haka yana cewa ummatun qad khalat laha ma kasabat, al'umma ce da ta gabata, abin da ta aikata nata ne, wala kuma kasabtum, kuma wanda kuka aikata naku ne, wala tusaluna, ku sani ku ba za a tambaye ku ba amma kanu ya amaluna, dangane da abin da wancan suka gabata suka aikata. In sako suka ba za a tambaye ku ba, in aikin alkhairi suka ba za a ɗauko a baku ba. Saboda haka ana buƙatar kowa yayi nasa da kansa. Yace taqaddama misalu, misali irin wannan ya gabata. Wa karrara ta'kidan wa zajaran amma hun alaihi, amma mai ta wannan dan a ƙarfafa waccan magana da kuma tsawatarwa akan abin da suke kai, Min al-iftikhar bil aba'i, wajen alfahari da iyaye, wal ittikal ala a'malihim, da kuma dogaro akan ayyukan magabata. Wannan rudu ne. Saboda haka ka tsaya kana dogaro da aikin babanka ko aikin sarkin garinku ko aikin limaminku ko aikin wane ne da aikin mana, tsaya ka yi naka. Saboda haka ai Hausa suna cewa da namu gara nawa, ko ba ka ba? Kuma in ka ce in ka ji namu da mai shi. Saboda haka in ka ce a gidanmu, wa mai gidan? Babanka. Saboda haka gidan babanka ne, ko kuma 'yan gida ne ka ce gidanmu. Saboda haka amma ka gaji mai gidan sai mai gida, gida a gidana zan yi kaza, zan yi kaza a gidana. To saboda haka kowa ya tsaya ya yi aiki irin wanda Allah yake so. Wa in kana hunaka shay'un yastahiqu an yuftakhara bihi fa nahnu ahaqu bihi. Yace in ma akwai wani abun da za a alfahari da shi, to mu mabiya goyon masu goyon bayan Annabi Ibrahim alayhi salam, masu bin addinin musulunci, to mu yafi cancanta mai alfahari da wannan al'amarin. To amma ba a yin alfahari sai dai addu'a da fatan Allah ya karɓa ayyuka. Iz Isma'ila muqaddamun ala Ishaqa, domin Annabi Isma'ila ya gabaci Ishaqa. Mu kuma Larabawa kenan suka ce mu mun fito ta tsatson Isma'ila ne, kuma mu ɗin nan ta tsatson suke, kuma addinin da muke ta wanda ya zo daga wajensa ne. Saboda haka na hannu ala aqidatihim wa millatihim, mu kuma muna kan aqidar Annabi Isma'il ne, kuma muna kan hanyar Annabi Isma'il alayhi salam ne da kuma dan uwansa Ishaq. Saboda haka fada awwaliya, wato kirari na farko da ake cewa lana, mu ya kamata mai wannan, sannan a haƙu mu muka fi cancanta akan wannan al'amari da kuke magana akai. Samma bada'a bi sha'ani tahwil al-qibla, sannan sai ya fara bayani akan yadda aka canza al-qibla bin radd ala ma sayuqalu fiha, da mai da martani akan abin da da sanu za a faɗa min ta'anin na daga suka. Faqala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, to alhamdulillah har lokaci ya ko, to alhamdulillah za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji na wanda ake buƙatar mu aikata, wanda ake so mu bari Allah ya ba mu ikon nisantarsa. Allah ya ƙara mana albarka. Yadda wannan wata ya taho yake ƙoƙarin ƙarewa, Allah ya sa ya ƙare da mu cikin alkhairi, Allah ya sa ya ƙare da mu cikin alkhairi. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanninmu, ka taimaki malamanmu, ka taimaki alaramominmu, ka taimaki dukkan bayinka na ƙwarai. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, ya Allah, muna roƙonka ya Allah, Najeriya, Allah ka tsare mana ita, ka durƙusar mana da Yahudu da Nasara da mutanen Faransa da Amerika da Ingila da dukkan abin da suke buƙata. In Allah ya yarda, Najeriya ba za ta wargaje ba sai Amerika ta wargaje. In Allah ya yarda, Najeriya ba za ta wargaje ba sai Ingila ta wargaje. In Allah ya yarda, Najeriya ba za ta wargaje ba sai Faransa ta wargaje. Da ikon Allah, Allah zai taimake mu, zai ba mu nasara. Ko mana roƙonka ya Allah, Allah ka kunyata waɗannan miyagun bayi naka. Allah ka taimake mu, ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ba mu nasara. Allah mun tuba. Allah ka yafe mana dukkan matsaloli da damuwa. Allah ka tabbatar da mu cikin aminci da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, malam ya zo ƙarshen abin da za a iya gabatarwa cikin wannan yammaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi tare da Allah ya dafa masa. Abubuwan da suka karanta da mu, Allah madaukakin sarki ya ba mu iko da aiki da shi. Sannan yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, lalle mun shigo goma ƙarshe, kuma saninmu ne lalle akwai ranaku da aka ayyana na rufe waɗannan tafsirai, musamman a mataki wanda malamanmu na national suke gabatarwa don su samu damar komawa cikin iyalansu kafin ranakun sallah don shirye-shiryen sallah. To da wannan ne shugabanni suka buƙaci al'umma 'yan kwanakin da suka rage, lalle kar mu kasa a gwiwa, mu yaƙi shaiɗan wajen halartar guraren tafsirai da wuri da ƙoƙarin cika wajen a 'yan kwanakin da suka rage. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da daga mu akan wannan turba. Bayan haka akwai 'yan uwa da dama da suka turo da buƙatar sanya su cikin addu'o'i. Daga ciki akwai wata uwa da ta rubuto takardar cewar a taimaka a sa ɗanta a cikin addu'a, ya fara irin halin ɗauke-ɗauke daga cikin gida abin da ba nashi ba. Ta ce a sa shi a addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mata da shi da sauran dukkanin 'ya'yan. Bayan haka akwai wani ɗan uwa da shi ma turo da buƙatar sanya ta masa cikin addu'a, ba ta da lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ta.
Su ma suka ce a taimaka su a cikin addu'a, wayanda aka musu alƙawarin wani jari, da fatan Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da mafi alkhairi a lamarin musu.
To alhamdulillah, kamar yadda wannan mata take da buƙatar addu'a zuwa ga ɗanta dangane da abin da ya shafi alamar lalacewa, Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya. Amma abin da nake so kowace uwa ta gane cikin abubuwan da malaman tarbiyya suke magana dangane da lalacewar 'ya'ya, na farko wato shine barin taro kobo sisi a fili yaro ya riƙa gani. Wannan yana koyar da yaro ɗauke-ɗauke. Na biyu, baiwa yaro je ka sayo abu kaza a shago don ya ci, ko minti ko biskit. Wannan yana koyar da yaro son kuɗi da kuma ɗauke-ɗauke. Sannan abu na gaba, goyon bayan yaro idan ya yi laifi daga waje an biyo shi, uwa ta ɓoye ta ce ɗanta bai yi laifi ba. Wannan yana daga cikin musiba, Allah ya tsare ya kare. Wani mutum daga cikin mutanen da ake kashewa, akwai wasu lokuta da aka yi a Jos, ana kama mutum a harbe, a sa a bayan da rom a harbe shi. Wani an zo za a harbe ya ce, to ku tsaya da Allah, ina da jawabi da zan yi. Saboda haka jawabin da zai yi ya ce, to ina so in gaya muku, ina jan hankalin iyaye mata su daina goyon bayan 'ya'yansu akan laifin da suka yi. Ya ce shi ya sani ya fara sata ne daga ƙon kaza, kuma uwarsa tana goya masa baya. Idan aka biyo shi ya sato ƙon kaza, sai ta zo ta kankane ƙofa ta ce babu ɗanta ba ɓarawo ba ne, kar a ɓata mata da ɗanta. Tana ta goyon bayansa da sauran tana faɗa. Yaro ya ji daɗin wannan ya saba, har ya kai ga yana ɗauke-ɗauken kuɗi, har ya kai ga yana kama kaji, har ya kai ga yana awaki da sauransu, kai har ya kai ga satarsa ta fi ƙarfin garinsu, yana tafiya gurare masu nisa ya je ya sata. Ya ce to yau gashi rayuwarsa ta zo ƙarshe ta dalilin goyon baya da uwarsa take baya akan mummunan aiki. Don haka mata, ku ji tsoron Allah, ku taimaka wa 'ya'yanku wajen lura da yadda al'amarin da ya kamata a mai da hankali a kansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya tsare miki ɗanki da sauran 'ya'ya musulmi baki ɗaya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, gafarta wa malamanmu, ka ji kan Sheikh Ismail Zakariya, dukkan magabatanmu, iyaye, kakanni, yayu, kanne, haula gaba ɗaya wanda suka gabata da musulmai, Allah kai musu rahama. Babban jagora Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Allah ya ƙara masa gudumawa da dukkan mataimaka baki ɗaya. Muna addu'a ga shi malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan masallaci mai albarka, Sheikh Musa Abdallah, shugaban musamman malamai na jihar Adamawa. Allah ka saka malam da alkhairi, ka ƙara ma rayuwarsa albarka, ka ƙara ma iliminsa albarka, jikan magabatansa, ka raya gidansa tare da namu baki ɗaya. Muna addu'a ga jagororin wannan aiki, shugaban kwamitin tafsir, manyan dattijo Malam Idris da abokanan aikinsa irin su Malam Abubakar Madara, Malam Adam Madara, su Malam Abubakar, ga shugaban matasa Malam Ammar, shauran 'yan kwamitoci daban-daban. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Muna addu'a ga ainihin shugaban kwamitin wannan masallaci, Alhaji Tasiu Chairman, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, shi da abokanan aikinsa don kulawa da wannan masallaci a dukkan matakai daban-daban. Limaman wannan masallaci tun daga kan Malam Abdulkarim da shi ma yana can wato mai saudan gabatar da tafsiri, Allah ya ƙara ma rayuwar malam albarka, ya ƙara masa lafiya. Ladanan wannan masallaci na ibai da kuma shi shugaban malamai na wannan ƙaramar hukuma na Katagum, Malam Muhammad Abdullahi, shugaban gudanarwa, shugaban agaji, ga deputy director shi ma a wannan gari yake na jiha, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Muna addu'a ga ainihin kwamiti na midiya wanda Suke yada wannan aiki ƙarƙashin Malam Musa da abokanan aikinsa, yayunsu na sama irin su Malam Ibrahim Mu'azzam da shauran 'yan Izala Rediyo, Allah ya saka musu da alkhairi. Da su Malam Anas da su Sadiq da su Malam Usman da shauran abokanan aikinsa, yau ban gan shi ba, Malam Abdulrazak da shauran dai abokanan aikinku duk ga sunan, Allah ya ƙara muku albarka. Gaskiya mutane daga nesa, garuruwa daban-daban suna ganin wannan karatun da malam yake a wannan gari mai albarka, har da wajen ƙasa suna addu'o'in alkhairi. Wani daga zaran malam ya fara karatu a wani gari ko wata ƙasa sai ya bar duk abin da yake yi a fara da shi har a tashi. To kaga wayannan yara aikin da suke da saƙon da suke kaiwa nesa, Allah ne kaɗai ya san iyaka. Saboda haka shugabanninmu ku ƙara ƙarfafa wayannan yara, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuɗin data kar ya yanke, don in ba data ba kayan aiki, ko data ake cewa, wani ya ce data, wani ya ce data. To Allah ya ƙara ma rayuwanku albarka. Muna addu'a ga shi wanda ya gina wannan masallaci, bayan ginin farko aka ƙara ta'asisi gini na biyu kuma aka yi tausi'a. Alhaji Musa Bello, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Ya tafi umra, Allah ya sa su yi umratan maqbula wasa'iril muslimina ajma'in. Allah ka tsare dukiyarsa, ƙara mata albarka da bunƙasa da dukkan ire-irensa masu wannan ayyuka na alkhairi. Uwa ga matasan alkhairi, ga har da yaran mu ƙanana duka, Allah muku albarka. Ɗaliban ilimi a dukkan matakai, Allah ya saka muku da alkhairi, ya buɗe kwakwalanku don ɗaukan ilimi mai amfani gare ku duniya da lahira. Lakcarori da ticoci, firamare, secondary, kwalejoji da jami'o'i, Allah muku gudumawa. 'Yan kasuwa, manoma, masu sana'o'in hannu, kowa da harkar neman sa, Allah ka masa buɗin alkhairi. Wanda suka rubuto addu'o'i, musamman ita wannan bayar Allah da malam ya ƙara jawabi da sharhi akan al'amarin ɗanta, Allah ka shiryar da wannan yaro, kuma Allah ya sa abu nan shawarwari. Wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah ka warkar da ita, da duk wanda yake fama da marasa lafiya, ko shi ko wani nashi, namiji ko mace, babba ko yaro, Allah kai ne mai jin addu'o'in bayanka, Allah ka yaye musu damuwa, ka warkar da su. Mu kuma Allah ka kare mu da lafiya mai albarka. Albarkan wannan wata, watan rahama, watan gafara, watan yantarwa, watan dare na Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allah ka ba mu dukkan wayannan albarkoki baki ɗaya. Muna addu'a ga shugaban ƙungiya da shi ma a wannan gari yake mai albarka, dattijo malam wato ko Alhaji Baffa Azare, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Dattijo mara girman kai, bayan ya ji ya gaida malam da zuriyarsa, ni ma har suka zo gida akar mukumullah, su Alai Jamilu da shauran kannansa duka haka suka zo. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara ma shugaba lafiya. Shugaban malamai na jiha shi ma muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, da daraktan agaji da dukkan abokanan aiki, Allah ya ƙara muku albarka. Mai martaba Sarkin Katagun, Allah ya taimake shi da majalisansa, mai girma gwamna da majalisansa, mai girma gwamnan jihar Adamawa da majalisansa, da dukkan jihohinmu na arewa. Akwai ɗaya daga cikin abokanan ko ma'aikatan gwamna na jihar wato Jigawa, shi ma ya zo duba jikinsa, suka ratse da abokanansa suka gaishe ni a gida. Da yake suna sauri ba samu isuwa wajen malam ba, su ma muna musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka. Jihohi makota, jihar Kano da dukkan jihohinmu na arewa, Allah ya ƙara musu albarka gaba ɗaya, zaune da su lafiya. Jihar Katsina, Allah ka zaune da ita lafiya. Jihar Zamfara, Allah ka zaune da ita lafiya. Sokoto, Borno, Yobe, musamman mutanenmu na Gaidam, Allah ka amintar da su. Wanda suka tarwatse daga gidajensu, garuruwansu, Allah ka dawo da su ya Allah. Masu rancen miyagun ayyuka, Allah ka shiryar da su, ba masu shiryuwa ba ne, kuma kare mu daga dukkan sharrin su. Ka zama da ƙasar mu lafiya, ka taimaki shugaban ƙasa, ka kare shi daga dukkan sharri, ka sa ya kammala lafiya. In ya kammala, ka ƙara ɗora mana mutanen kirki. Ya azizu ya gafar ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.